To jama'a, muna fuskantar hali matsananci a wannan al'umma tamu, wanda wajibi ne mu tashi tsaye akan mu kiyaye amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. Wannan ƙasa da muke gani, musamman ma kuma garuruwan musulmi, musamman ma irin wannan gari namu na Kano, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana ni'ima ba kaɗan ba. An yi yaƙi na basasa, Allah ya tsallake mu da wannan. An ce ƙasar nan za ta tarwatse shekara 10 da suka wuce, Allah ya tsallake mu daga wancan. Albarkar addu'o'in bayin Allah a nan garin ne fa ake bayin Allah waɗanda da daddare ba sa bacci, zaga badala suke suna karatun Alkur'ani kan Allah ya tsara wannan gari. To wannan abin da muka karɓa amana ce. Yanzu kuma gashi abubuwa sun dumfaro mu waɗanda suke nema, wato in ba da amincin Allah ba, fitinu ne wanda suka yanke suka kwararo kamar tsinkewar carbi ɗaya bayan ɗaya. Allah ne kaɗai ya san iyakar inda za su fi. Saboda amanar da Allah yake da amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya danƙa mana, mu tashi tsaye akan riƙe wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. Mafi ingancin hanya da za mu ɗauka shine mu koma ga Allah, mu riƙo da Allah, mu aminta da Allah, mu yawaita addu'a ga Allah jalla wa'ala, mu yawaita addu'a kan Allah ya yaye mana masifu da suka faro mu. Abinda Amerika ta fuskanta ta yi a sauran ƙasashe, ta tarwatsa ƙasar Iraq, ta yi shekaru sama da 20 a Afghanistan, an nakasta mutane, an ruguza tattalin arziki, an mayar da mata marasa miji, yara da yawa sun zamanto marayu, sun gama ruguza ƙasar. Haka yanzu abin da suke yi a Sudan, haka a Libya sun yi, haka a Yaman. To dukkan ƙasa da suke da musulmi masu yawa, babu inda yake tsokane musu ido irin ƙasa da take da musulmi masu yawa. Abin da suka fuskanta za su yi a wannan ƙasa ba ma ganin alkhairi a cikinsa. To amma Allah Maɗaukakin Sarki shine gatanmu. Lallai mu tashi tsaye da addu'a kan Allah ya mana maganin sharrinsu, kan Allah ya ije mana wannan bala'i. Kuma shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan al'umma amana ce a hannunsu. Da ba dan abubuwa da Allah ya yi na ni'imar zaman lafiya da tabbatar wannan ƙasar a inda take ba, da ba su zo sun tsare karagar mulki yadda suka tsare ta ba yanzu. Kuma suna mai da hankali akan ci gaba da mulki, ba su san cewar abin da zai tabbatar da mulkin shine zaman lafiya da riƙe amana ba. Idan suka tozarta amana, to haɗuwa da Allah tana nan a gabansu. Su bar ganin kan cewa sun ɗauki fasfot na ƙasashe daban-daban, sun tattara dukiya, sun sayi allunan zinare, suna ganin duk abin da ya faru su a shirye suke su tsallake su bar wannan ƙasa. An samu da yawa waɗanda suka yi, yanzu ina ƙarshen su ya kasance? Sha na Iran ya ƙarshen su ya kasance? Bashar al-Assad na Syria ya ƙarshen su ya kasance? Ɗaya bayan ɗaya haka za ku gani. Aƙibar azzalumai ba ta canzawa a wajen Allah. Aƙibar azzalumai ƙarshen su watsatsi ne, lalatacce ne. Saboda haka gara ma su tsaya akan riƙe amana. Yanzu sun tashi tsaye akan dokar haraji, tare da duk abin da aka gani a cikinta na rashin gaskiya da cushe da ƙuduri na zalunci ga al'umma, amma duk da haka sun ce sai an aiwatar da ita. Kuma harajin nan, ‘yan uwa musulmi, muna gani me yake yi ma ƙasar nan. Za a yi kasafin kuɗi, kasafin kuɗi miliyoyi, a ci bashi wanda ‘ya'yanmu ma ba za su iya biya ba, abin su ya kai zuwa ga jikoki. Amma wannan bashin me ake yi na gina ƙasar? Me ake yi na gina ƙasar? Ka je ka ji duk bayanin da ake akan kasafin kuɗi, kasafi kashi nawa cikin 100 aka aiwatar, kuma kuɗin an fitar da su ina suka tafi? Ba dai wajen gina al'umma ba. To idan an ce da kuɗin mai ne, yanzu abin da za a rinka ɓamɓara daga bayan Allah, Da shi za a tattara haraji ɗin nan. Sai ya zamanto mutane sun yi hankolan aiki, sun abin da Allah ya ba su an kwata daga hannunsu, da abin da kasansa har ya fi kasan da Allah ya ce a bayar na haƙƙin fuƙara'u na zakka, kashi 2.5%. Su suna karɓan abin da yake ya ninka wannan har sau uku ko ma sau huɗu ko ma sama da haka tare dangane da waɗansu. Da yawan abin da ake karɓa, amma gabaki ɗaya za a tattara shi ne a danƙa shi, ya zamanto waɗanda yake sun ɗai rantsuwa za su cika amana, su ne kuma za su zamanto daga su sai na kusa da su, sai 'ya'yansu, sai masu biyayya a gare su. Wannan ha'inci dole mu tashi mu yaƙe shi da addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki kada ya sallada azzalumai a kanmu. Allah kada ya sallada azzalumai a kanmu. Allah ya kawo mana waɗanda yake za su ji kanmu. Waɗanda kuma suke mulki domin su tsananta ma mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi addu'a Allah ya tsananta musu. Waɗanda kuma suke mulki domin su sauƙaƙa ma mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi addu'a Allah ya sauƙaƙa musu. Na haka muna kira ga shugabanni su ji tsoron Allah. Wannan amana da Allah ya ɗora musu su kiyaye ta. Mu ma kuma akwai wannan amana a kanmu. Ya kamata mu buɗe ido. Muna da damar zaɓen waɗanda za su zamanto mana shugabanni, mu zaɓi waɗanda muke kyautata musu zaton za su cika amana. Wanda kuma muka san cewar maciyin amana ne, to idan muka zaɓe shi, to mu ma mun karkata ya zuwa ga azzalumai. Allah kuma ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata ya zuwa ga azzalumai sai wutar Allah ta shafe ku. Allah ka kiyashe mu. Ala fasallu wa sallimu ala khairil bashariyya. Allahumma Allah fasallu wa sallimu ala khairil bariyya wa azkal bashariyya kama amarakum rabbul bariyya haythu qala إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بالطوائف الباغية التي حملت السلاح على المسلمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحور أمريكا وإسرائيل. اللهم شدد وطأتك عليهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اكفنا شرهم وسوءهم بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.